Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci tare da Sha'ibu Muhammad Gazaoua TV channel. Masu kallon mu, sauran kuma da muka saba gabatar da shirin ra'ayin matasa kowane mako, shine za mu gabatar muku a wannan mako. Shirin ra'ayin matasa na wannan mako shine wanda ya shafi aure na zamantakewar aure yanzu. A da kuka yi la'akari yanzu da ake tafiya da lamuran aure, sai da wajen mako kuma aure sun saba ma na addinin musulunci. Za ga nan ana ma shi misali ma ana ba shi jima'i gaban bainar jama'a. Me jima'i sai ga ango ya nuna sumbata amaryar shi gaban bainar jama'a, wanda kuma a can farkon mu san wannan ba. Kuma wannan ba ɗabi'u ne na addinin musulunci ba, wannan ɗabi'u ne na turawa ko a ɗauko ko ka kama su a ƙasashen mu na musulmi, kenan bai dace ba. To shi ne za mu tattauna a kan wannan abubuwa da suke wakana a ƙasashen mu na ƙasar Hausa da su in ce na ƙasar Hausa mu ba da sauran ba tun muna yarantar mu sauran har yanzu da mu sauran ba, amma yanzu ɗabi'u sun kasance kamar irin na turawa, sai ga ana sun ba an gobe ya zo na sun ba ta amarya na runguma amarya gaban jama'a. Wannan ba daidai ne ba, ɗabi'u ne na musulmai ba, ɗabi'u ne na turawa sun zo da ɗauko ba kamar shi a ƙasar Hausa. Kuma shi ne yau za mu muna taya abokin aikin Musulman Usman murna ta jiya aka ɗaura auren shi, jiya ranar Asabar, Alhamis kenan aka ɗaura auren shi. Muna taya shi murna insha Allah. Kuma shi da kai ne mun dai zai tattauna dangance da murna da yake cikin murna ya cikin farin ciki insha Allah. Kuma zan tattauna dangance da irin yadda harkokin aure suke tafiya a wannan zamani insha Allah. Ku biyo mu a cikin shirin namu na ra'ayin matasa. To masu kallon mu, kamar yadda muka yi muku magana dangance da Suleiman Usman, abokin aikin mu wanda ya aure, shine yanzu ya zo shi da kai ne za shi yi magana. Yau cikin murna yake, yana cikin fara'a, don fuskar shi ma sai ƙara ƙyalli take yi don saboda amarci. Masha Allah, Allah shi ba mu danshinka. To me za ka ce ma wani irin murna ya yi kake cikin ta ta jiya aka ɗaura auren ka, wace irin murna za ka bayyanar da al'umma ko kuma in ce masoyanka?
To na farko dai, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da yake dai ba sai na gabatar da kaina ba, tunda kowa dai ya san da cikin wannan channel ta Gazaoua TV. Suna na dai Suleiman Usman, insha Allah. To masha Allah, da dukkan dai godiya nake ga Allah subhanahu wataala da ya gwada min wannan rana, saboda rana ce wadda take tana ɗaya daga cikin ranar da ba zan taɓa manta da ita ba.
Gaskiya ne.
Da rana ta cikin rayuwa ta wadda na jima ina hangen ta, Ubangiji Allah ya kama ita.
Haka ne.
Kuma Allah cikin iko ne wa gashi Allah ya gwada min wannan rana kenan. Ina miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wataala kuma da ƴan uwa arziki wanda suka zo suka taya mu wannan murna wajen ɗaura aure insha Allah.
Gaskiya, gaskiya.
Dukkan su muna miƙa godiyar mu sosai zuwa gare su.
Gaskiya ne.
Muna godiya sosai, kuma sai mu ce da Ubangiji Allah shi kama muna dangance da wannan turba da ya aza mu, saboda abu ne wanda yanzu dai tun can baya ba a yi haƙuri ba.
Amin summa
Yanzu ne za a shiga cikin haƙuri gadan-gadan.
Gaskiya ne.
Saboda ita rayuwa ta armi kowa ya sani, zamantakewa na rayuwa ta armi ba komai cikin shi in ba haƙuri ba.
Gaskiya ne.
Zo mu zamna, zo mu saba. To amma aka sa haƙuri da juna sai ka isko insha Allah an samu yadda ake so. Saboda na farko sai ka yi tunanin da abin nan ibada ne.
Gaskiya.
Allah ne da manzo suka ce a yi shi. To duk abin da aka ce ma ibada ne, dole sai ka isko akwai jarabobi kala kala cikin su.
Gaskiya ne.
To in ka sa haƙuri insha Allah sai ka isko an cimma galabar jaraba bi iznillah. Na'am.
To wani irin shawarwari ne za ka iya ka ba samari waɗanda suke da niyyar yin aure, ko kuma waɗanda su sun yi kuma sun loke, ko kuma waɗanda suke da niyyar su yi ba su yi ba? Wani irin shawarwari ne za ka ba su?
Na'am, to masha Allah, wani shawarar da zan ba matasan mu wanda ba su yi aure ba dai ga suna bisa hanya sai su dage. Saboda gaskiya shi abin lokaci na, duk wanda aka ce maka Allah ya riga ka lokaci ne, to ba makawa da kasan mutuwa.
Gaskiya, gaskiya.
Hakan sai an yi shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai kuma gaskiya matasan mu su hanzara, don saboda gaskiya Allah rayuwa ta arme rayuwa ce wadda tana cike da ni'ima.
Gaskiya ne, su garzaya su yi, wasu ma su
Na'am, don saboda duk wanda bai yi ba gaskiya ga yanzu sai in ce ma gaskiya sai wanda ya shi ne za a ba shi labari.
Gaskiya ne.
Dan gaskiya ba abin gaba gare kamar tun bisa jiya kamin a tai tun da safe zuwa ɗaurin armen, gaskiya ina cikin wani nishaɗi, wata rayuwa wadda ga ta nan ni kaina na ga akwai bambanci, sai da na ce ma me yasa tun can fara baya muka tsaya.
Me yasa ba
Na'am, muna ta kwanan shago da kasan omo.
Ai wannan ma su mata ne tunda ma har yanzu ma ba a ma samu har yanzu ba a yi bikin ba mai.
Wallahi haka ne, to amma gaskiya tun yanzu dai an fara ganin al'amari Canji ciki sosai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gaskiya shawara ta ga matasan mu gaskiya su ma su sa himma yan baya.
Masha Allah.
Ba zuriya ce ko wani abu, duk wanda Allah ya kawo lokacin shi insha Allah shi ma zai shigo ya tarar da Na'am.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, to Ubangiji Allah ya ba ku zama lafiya. Za mu juya wajen malamin namu kenan, Malam Bashir, sai gabatar da kanka ga masu kallon da saurare, duk da dai sun san ka kai ba baƙuwar fuska ba ce a gare su.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ne dai wanda kuka saba, kuke saba, kuka Kuke kallo a cikin wannan channel namu albarka, Gazaoua TV. Insha Allah ta'ala, sunana Garba, sunana Bashir Garba, insha Allah.
Masha Allah. To, ɗan tsokaci ne za mu yi malami dangance da aure na yanzu da ake yi yanzu, wanda tun farko kowa ya san dai mu matsayin mu ma Hausawa kuma a ce Musulmi, wannan ɗabi'u ake yi yanzu an kuma da sai ga ango an ɗaura aure shi ko ana bikin shi ya zo yana sumbatar amaryar shi gaban tarin jama'a, wanda a lokacin da ba mu san da wannan ba. To wani irin jan kunne ne za ka ga irin waɗannan masu irin haka ko kuma waɗanda ke shawo su yi?
La shakka wannan abubuwa ne da suka fito a nan baya baya. Gaskiya da can za a can farko ba mu san da wannan abubuwan ba. Ana ɗan yin raha dai haka, misali a ɗan taro haka, amarya tana riƙe da mayafi haka, a ɗan buɗe a yi addu'a, a shafa, a tashi. To yanzu ya kai ga cewar yanzu a yi taro, a yi a kowa da wayoyi haka ana ɗauka, ita ta kware mayafinta suna raba cingom haka, ko kuma ita ta ɗan kulli wani abu a baki tana bata wannan. Wannan la shakka wannan lasisi ne wanda kuke ba wa auren ku na ya kai albarka.
Gaskiya ne.
Tunda duk lokacin da aka yi aure to ana nihin albarka, albarka, Allah ba ku zuriya ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? To duk lokacin da kuma za ku so ku yi abubuwan so albarka, to sai kun tsaya inda kuke, sai kun tsaya inda aka muku iyaka.
Gaskiya ne.
Auren ibada ne kuma ni'ima ne. Allah da ya ce a yi auren, to kuma ya sa muku sharuɗa da za ku tsaya abin ya albarka.
Gaskiya ne.
Ba ta yadda za ku samu ku zo ku yi fito na fito da shari'ar Allah, kuma daga ku ce kuma Allah ya ƙara albarka, Allah ya addu'a. In kuka ce za ku yi abin da kuke so a cikin bikin, ita ta yi abin da ta ga dama, kai ka abin da gama, kuna zaune lahiya lahiya, kawai sai ku rasa ma abun yaya abin yake.
Gaskiya.
Ita ta ɓata mana ko ka ɓata mata, ku rasa abin daga ina yake.
Sosai.
Asali ku can kun saba shari'a.
Gaskiya ne.
To shine wannan matsalolin da muke ciki yanzu, wanda matasanmu ya kamata su gane wannan ba shi ba ne soyayya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsabar soyayya ma shi da Ummuna Aisha suna gurguran kashi ɗaya, a su biyu kenan.
Insha Allah.
Tambayar ta yake, a ina ki gurguri kashin? In ta gurguri kashi, tambayar ta ke daidai ina ta sa bakinta, shi ma ya gurguri wurin. A su biyu kenan. Wannan duka soyayya ne, amma ba mun doko na zamani ba, muna wake suna, muna bizu gaban mutane, wasu suna ɗaukan filimi da sauransu, da wanda kake jin yaunin shi da wanda baka ji, duk sun yaɗa hotunan wannan ba.
Kuma ba shiga ta mutunci wanda an gani a cikin ga 'ya'yan.
Na'am, na'am, kenan wannan ba ka nuna kai kana wannan fassara ce na gwamnati cewar kai baka da kunya, baka da kunya, ita ma ta nuna cewa ba ta da kunya.
Gaskiya ne.
Tunda gaban bainar mutane, kuma wannan dalili lasisi, wannan alama ce nuna cewar zuwa gaba nan kana ba ta umarni ƙetare za ta yi.
Gaskiya ne.
Tunda duk wanda bai cika kunya ba, to insha Allah duk wanda zaka bi wani lokaci bijire ma zai yi.
Gaskiya wannan.
Saboda me? Kuma can kun bijire umarnin Allah, kuma dole a bijire wa umarnin juna.
Gaskiya ne.
Wannan amarcin da za a ci na sati guda, na kwana 20, wannan ta maka umarni, amma an wuce wani abubuwan tun asali da ko baka ɗauko hanyar da abubuwan za su yi kyau ba. Wani zamani ne muka shigo muke ta haka waye ba a fasarar dan ce hakikan lamarin nan ba waye ba ne, wannan yahudanci ne da harkokin shaidan.
Gaskiya ne.
Amarya da aka santa da ga kunya, ga waƙin sun da sauransu, amma sai ga tsakar mutane da musamman ma yanzu misali mu ƙauyukan ma abun ya fara shigo mana, mu can da birane muke gani da sauransu, muna mamaki abubuwa a bainar mutane, ga sirikinka, ga sirika ana tarwa, ita ma in wata karama karamar sirika ce ta shigo ana tarwa. Wannan hanya ne na ba na neman albarka ba, kuma daga ba a zo ana cewa ya abin yake, abin yake. Tun asali su ne ba su ɗauki shari'ar da za a wake suna hanyar da za su tsiratar da su ba. Insha Allah, shari'ar zan ba matasa a nan dai, duk wanda zai yi aure, in ma ka gane cewa irin mara kunya ce, to ina ganin ka roki, kai istikhara, ka roki Allah subhanahu wa ta'ala ya baddala maka da wannan. Tunda ba yadda za a yi in mutum aka ce wannan mara kunya ce, to duk san ka ita wata ran kawai san nata gushe maka bai.
Sosai ma.
Na'am.
Gaskiya ne. To Malam Sharif, Malam Suleiman, ko kuma in ce angon namu, me ya zaka ce dangance da irin wannan abubuwa da ke wakana, ko kuma kai abin yana baka sha'awa, ko kuma kai me zaka ce dangance da irin wannan abubuwa da ke wakana yanzu?
Na'am, Malam Shaibu, kai ma da kanka ka san zai ka faɗa, ka je faɗa dan kai zuriya ne. Amma abun gaskiya ni kaina bai burge ni, saboda wannan tafarki ne na shaidan gaskiya.
Gaskiya ne.
Ba koyar addinin muna na musulunci ba, ko ba gaskiya ba? Tunda wannan mu kowa ya san al'ada ce ta Yahuda da Nasaru. Suka ɗauko suka sa cikin baina addinin sun cakuɗe shi. Soyayya ne ta halarci, Allah ya halatta muku yi soyayya tsakaninka da iyalanka, amma ba bainan nasu.
Ka bari lokacin da aka kai ma ita can gidanka, tsakaninka da ita ne sai Ubangijinka, kuma tun da zama ne na ibada tsakaninka da ita.
Yawwa.
Kenan in ka nuna mata wannan soyayya tsakaninka da ita, nuna ta ƙaunarka sosai.
Sosai.
A shi ma zama shi ɗaure.
Gaskiya.
Amma nan bainar jama'a in kai ne sai ga sarakun nan ka ga wanne mutane da ke shan kunya, ka zo ka ɗauko abinci ka sa mata ga baki ta baka.
Gaskiya.
Babu gaskiya cikin To ka gani.
Wuce gona da iri. Cikin juna ma.
To déjà kaga tun ba a gina zamantakewa cikin albarkar da Allah zai sa albarka cikin zamantakewa su, kenan dole a samu saɓani. Dole ne ya kama ita sai an samu kurakurai da dama.
Sosai ma.
Tun da duk ka san kai da kanka mace da kanka bainar nasu ta hito tana rawa. Babu za a yi na kai ka ba ta umarni kuma ta bi ka.
Gaskiya.
Ba abu ne mai yiwuwa ba.
Ba abu ne mai Gaskiya.
To ka gani. To kenan ya kamata da Allah da matasan masu arme da su lura, su san da na farko da mu musulmai ne.
Gaskiya ne.
Kenan ya kamata in baka sani ba ka je ka tambaya, saboda Allah ya ce in ba ku sani ku tambayi da suka sani.
Gaskiya ne.
In ba ku ilimin abin, ku tambayi masu ilimin abin. Sai a san shi ga da harkoki suke tafiya na addinin mu, ga halal ga haramci abin. Sai mu bi halal da a zauna lafiya.
Sosai ma.
Na'am, shine dai ƙarin bayani na.
To za ka da shawarar da za ka iya ka ba su, su wanda ke sha'awar aikata haka? Ko kana da shawarar da ba su?
To gaskiya shawarwari na gare su matasan mu, gaskiya wannan ba yi ba ne, ba hanya ce mai bullewa ba, ba hanya ce wadda addinin mu na musulunci ya umarce mu da yin shi ba.
Gaskiya ne.
Addinin mu na musulunci ya umarce mu in kana son wani abu dan ka samu albarkar zamantakewa ka tsakaninka da iyalanka.
Gaskiya ne.
Radda aka kama matarka, ana kwana ɗaya an kama maka ita mana saki, kana iya ka samu malamai su yi maka walima.
Gaskiya ne.
Duk abin da za ka ɓata wancan wurin fati wance ne, ka zo ka yi shi cikin waliman nan.
Gaskiya ne.
Al'umma su ci, a sa albarka ciki, ai muku addu'a kuma.
Gaskiya ne.
Da zaman lafiya kai.
Sosai ma.
Shawarwarin da zan ba matasan mu gaskiya.
To, Malam Suleiman ya yi, to muna so wa Malam Bashir, to kamar irin wannan abubuwa da ke wakana dangance da bukukuwa na zamani da suke wakana, kake ganin laifin su waye? Laifin shugabanni ne ko ko shugabannin malumman ko ko shugabannin manyan manyan masu faɗa a ji na ƙasa?
Laifin da yana koma ga da wanda suke jagorantar al'amura a ƙauye ko a birni. Tunda ba da za a yi abubuwa su kasance, shi wa yake ɗaura auren, malam ne ko?
Malam sosai.
Ya kamata ya yi lokacin da zai ɗaura aure ya yi bayani a wurin ɗaura auren. Aure ibada ne kuma ga yadda ake yi da shi, ana neman aljanna da shi.
Gaskiya.
Ya kamata Allah da yake subhanahu wa ta'ala ba a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir, Allah yake fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Allah yake cewa ku aure mata ɗaya ɗaya, biyu biyu, uku uku, huɗu huɗu. Umarni ne ya ba da a nan. Ya kamata su fayyace wa umarnin Allah. Ya kamata su fayyace ma mutane ga yadda Allah ya ce a cikin yadda auren yake. Kuma su ba wa mutane shawarar da cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tunkahul mar'a li arba, ana auren mace saboda abu huɗu: al'ada, dan kyanta, dan dukiyarta, dan nasabarta, dan addininta. Da ƙarshe ya ce a auri mai addini. Dan mai addini shi wa'azi yake mata tasiri. To ya kamata manyan wanda suke jagorantar al'amuran, ba wai a raba goro a yi fati a watse. Ku da kuka raba goro na fati so kuke abin ya ɗore ya albarka, to sai kun ɗora mutane hanyar zuwa albarka.
Gaskiya ne.
Bai yiwa da a yi taro a yi wa ake suna abubuwa a watse kuma su an bar su a duhu.
Gaskiya.
A duhun za su tafi fa. Kenan ya kamata a musu lokacin da aka ɗaura aure ko kuma kafin ma a yi wata ƙwarya-ƙwarya bayani, aure ga yadda ake nihi da shi, ibada ne, ana neman aljanna da shi, kuma aka mutum ya wasa yana shiga, yana afka inda ba so.
Gaskiya ne.
Kuma su matasan mu abin da zan ce da su, duk lokacin da ka tashi neman aure ka nemi tsatsa, kar kyan nan ya kai ka.
Gaskiya ne.
Allah da yake cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha, ya halitta muku mata daga karan kawunan ku don ku samu nutsuwa zuwa gare ta. In baka samu nutsuwa, ya zaka samu nutsuwa da ita? Kai da mun ka auro ta sharholiya, da ka shigo gida ba ka abubuwa sai a hankali.
Gaskiya.
Wannan zai bayu kai ba gwauro ba, ba tuzuru ba dai, kai ga ka nan dai sai a hankali. To kuma shawarar da zan ba mu manyan mu, kar su ga cewa ranmu zai ɓaci, a su gaya mana gaskiya a duk halin da muke ciki.
Gaskiya ne.
Wannan gaskiya ita za ta cece mu, in ma ranmu zai ɓaci, in ma ya zai, su gaya mana da duk ɗacin su, su mana bayani.
Gaskiya ne.
Dan Allah subhanahu gobe su zai tambaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, shugaba makiyayi ne akan kiwon da aka bashi, Allah zai tambaye shi. Haka zalika namiji a gidan shi, haka zalika mace a gidanta, haka zalika ma'aikaci da yake wa mai gidan shi aiki, duk sai an tambaye ku. To ya kamata kenan manyan mu su mana bayani da sarakunan mu da malaman mu, kar mu je mu ce nuna karatu da in muka karanta kuma mu huto mu aiki da shi kuma mu mutane bayani.
Na ba sai an tabo ka ba ka zo kana nuna karatu, a ba haka nan ba ne. Ka zo ka mutane bayani, duk abin da ka sani iya gaskiya ka musu bayani. Aure ga yadda ake nihi da shi, kuma ga yadda ake so inda aka yi.
Gaskiya ne.
Wannan shine bayani.
To Malam Suleiman, wace irin godiya za ka yi ma masoyanka na dangance da kana cikin farin ciki na auren ka da aka ɗaura jiya ranar Alhamis? Wani irin murna da farin ciki za ka nuna musu?
Na'am, to masha Allah, dai ta farko dai ina godiya sosai ga wannan gidan TV namu mai albarka na Gazaoua TV da suka ba mu wannan dama da muka tattauna da wannan muhawara insha Allah. Kuma ina godiya da mutane masoya mabiyan mu akai akai dare da rana cikin wannan TV, cikin wannan tasha ta Gazaoua TV insha Allah. Kuma ina godiya da mutanen mu na gida can wanda suka zo wurin taron ɗarma armen. Ina mika godiya ta sosai ga waɗannan al'umma. Na ji daɗi sosai. Dan gaskiya ina cikin farin ciki wanda bai misaltuwa ma gaskiya. Alhamdulillah, na gode, na gode sosai, ina godiya saboda shi ko kai a ganka mutum mutane na akai.
Gaskiya.
Na'am, don haka na gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Masha Allah. To Malam Bashir, dangance mun dawo dangance da shugabanni, kamar ayyuka, kamar su umarni za su ba su, za su zartar, ba wai za a ce su yi ba ne, kuma su ne za su zartar da umarnin su sa a daina wannan abubuwa da ake yi.
Eh, la shakka haka nan ne, haka nan ne. Abun in aka ce wannan abun ibada ne, to ba ta san ranka ake bi ba. Kawai umarni ne ake ma ga yadda za ka yi kawai.
Gaskiya ne.
Eh, mu abin da za mu ce da su manyan mu na gaba da mu, kar su ba mu shawarwari akan umarnin Allah, kawai su ce umarni ne a je a zartar kawai.
Gaskiya ne.
Saboda in suka ce za su ba mu shawarwari, wala Allah mun wani abin da ya daɗi muke so a cikin ranmu.
Gaskiya ne.
Abin nan ba Islam ba ne.
Gaskiya.
So muke mu ɗabbaka a cikin gari. Tabbas ku lokacin da muka zama muka fara aikata cikin gari, tarbiyya zai tabarbare, abubuwa za su lalace. Yanzu galibi suke cewa ai yanzu zamani ya canza, yaran zamani. Eh, la shakka akwai wannan zancen, amma aka duba sawu tare muke da su, muke rayuwa su a cikin zamanin, su suka ban fata na lalace a zamanin.
Gaskiya ne.
Amma in suna ja mana kunne, mu ba zama a cikin zamanin da suke kuka da mu, ko ba haka nan ba ne?
Gaskiya ne.
Duk lokacin da ka ce wai yaron zamani ne, to kai ne ka bashi kafar ya zama yaron zamani.
Sosai.
In kana ja mishi umarni har kullum, ina da ƙarin bayani akan misali yanzu shi yaronka ko kuma diyarka akan ɓangaren ibada, kar ka nuna cewar kai yi dan kai yake, a nuna mishi ubangijin da harshe dan shi zai yi.
Sosai.
Yaro ka nuna mishi abu ka yi shi dan ni ko da sauransa, kana koyi gare shi halas ya bari kenan.
Gaskiya.
Amma ka nuna wannan abu a wannan abun da zai yi, Allah ne yake sabawa, Allah kuma ya bai barci wala bai gangari wala barci, shi ne ya halicce kuma zuwa gare shi take. Ka ba shi umarnin wannan ya gane da kyau, ko baka nan zai kare wannan duka. Amma ma dama kana tsawata mishi na cewar ya bari a gaban ka, lasisi ne ka bayar na ka bashi wanda in bayan tafiya ka yi abin da yake so.
Gaskiya ne.
To kuma su abin da nake so su gane su a nan manyan namu, zan ƙara da maimaita abin da na faɗa ɗazu. In suka ce za su bi soye-soyen zukatanmu, to wallahi abubuwan ba zai mana kyau da su ba. Tunda misali in suka bar mu muka samu fataha yi na yin abu, tabbas Allah awwala su zai fara tambaya. Su ne suka ba mu kofan yin abin, inda sun tubar Allah ba zai tambaye su ba. Shi dan adam za a tambaye shi ne na abin da shi ya bari yayi sakaci, amma abin da ba zai iya ba Allah ba zai tambaye shi da wannan ba.
Sosai.
Allah haka ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Allah bai dora abin sai abin da zaka iya. Amma kin abin da kai gurgurdan iyawarka, abin da ya wuce ƙarfin ka, Allah barwa Allah. A can kiyama zai Allah ba zai dora maka laifi ba ka ce dan me ka, amma kai ka zo kana gudun bacin ran familin ka da sauransu haka, to lokacin da ka gudu bacin ran su bayan tafiyar ka, to kai kuma sai ka samu kamasho a can.
Gaskiya ne.
Fatan da dai muke matasan mu su gane su da 'yan matan nan, wannan abin da suke yi na kiss da sauransu ka wannan ba waye ba ne, wannan gidadanci ba waye ba ne. Saboda wayewa ba zai yi ba ki zo kina sumbatan mijinki a gaban mutane, ba ki san mahotan ina zai kai. Abin da ya kamata ku biyu ku yi a ɗakin ku, a cikin gidanku, a cikin gidan kowane irin abin da ku ba mai zargin ku, bal ma lada za a ba ku duk abin da kuka a cikin gidanku.
Gaskiya ne.
Duk abin da kuke tunanin da za ku yi a cikin gidanku, in dai bisa in ma me kuka yi, ba abin da za a illa da za a ba ku. Amma kuka zo kuka yi barin nasu ba, akasin haka za ku samu.
Sosai sosai.
To amma abin da muke jawo kunne matasan mu da yau, inda babu shi billahi alaihim kar su janyo mana shi su kama inda abun yake. Saboda galibi yanzu sai ka je wani wuri inda ba a san wani ba, sai ka je ka ɗauko shi ka kashi. Duk wanda ya je ya ɗauko wani abu a wurin gari ya zo ya kashi, to wannan yana da kamasho. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya ce, man dalla ala khairin ka fa'ilihi, man dalla ala sharrin ka fa'ilihi. Duk wanda ya nuna akan alheri kamar wanda ya aikata shi ne, sharri haka zalika. To inda ka je in ana abubuwa in ba a san da kar ka je ka ɗauko shi ka zo ka ce wai dan burge ni, a'a, ka je ka kawo kanka ne na cewar A zo a yi ta abubuwa a bayan tafiyar kamar ka wannan baka makanka adalci ba, insha Allah. Kuma muna wa abokin aikin mu addu'a, insha Allah, Allah ubangiji ya bashi zuriya ɗaya ba, kuma mu Allah ya ƙara mu, Allah ya dora mu bayan shi. Kuma na waki suna wanda suke da buƙatan aure, Allah ubangiji ya ba su mata na gari, kuma Allah ubangiji ya haɗa mu gidan aljanna firdausul a'la. Allah ubangiji ya sa mu gyara abubuwan da muke na abin da bai dace ba. Wannan shi ne insha Allah ƙarshen bayani na da yanci insha Allah.
Ok, masha Allah. To masu kallon mu da sauraron mu, a duka duka za mu kawo ƙarshen shirin ra'ayin matasa na wannan mako kenan. Sai ku yi sallama da masu kallon mu da sauraron mu kenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To masu kallon mu da sauraron mu, ku sallama da masu
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
To masu kallon mu da sauraron mu, a duka duka za mu kawo ƙarshen shirin ra'ayin matasa na wannan mako kenan. Sai ku tare wani mako mai zuwa. A madadin abokan aiki na ni Sha'ibu Muhammad ke muku ma'assalama, mu huta lafiya.